Kuma ta yi rashi, kuma duk ƙulallen rashi a inda ɗan uwa a dunkule Allah ya karɓi rayuwarsu. Daga cikin jagororin waɗannan da suka rasu akwai shi Sheikh kamar da aka sani, kuma wannan abu ya faru bana nan, da haka ne sa na ayyana na shigo jiya da daddare, na ce yau zan je in ta'aziyya gidan iyayen mamatan, sannan kuma jagorori in zo in musu ta'aziyya. Kuma da aka sani yana ciki, Sheikh Ibrahim yana ciki, kuma Sheikh Bala Gamawa, duka dai ɗan uwa ne suke jagorancin wannan da'awa da makamantansu. Kuma a nan Sabila Rashad dama cibiya ce wacce ake irin gudanar da shi kuma Malam Mustapha a cikinsu shi ne muka fi kusa, kuma yana daga cikin manya-manyan khadiman wannan tafiyar gudanarwa a harkokin addini da na siyasa. Ina so in gaya malam aikinsa na ƙarshe da ya yi mun ranar Litinin. Litinin kuma Laraba Allah ya karɓi ransa. Shi ne ɗan uwa suka zo da kukan ba su da ruwa a wani ƙauye a Gaya. Saboda haka shi na tura da kuɗi a je a yi musu gyaran ruwa. Ya tafi ya je ya yi nina Abuja. Ya je ya ɗauko hotunan aikin da aka kammala. Da garuwan yana zuba ga jama'a suna ta addu'a suna ta ya aiko mun a waya, ya kuma yi magana ta baki.
Eh, don a ji.
Da in ji. Shi ne abu na ƙarshe tsakanina da malam.
Allah karɓa ibada sama.
Wannan abu ya mana nauyi, sai dai dole mu Allah godiya. Gaskiya. Duk abin da ya gare shi dole ka yi godiya. Mun gode masa bisa yadda ɗauki ransa a kan tafarki na ƙwarai. Kuma irin jama'a da suka taru suke tsayuwa a sallarsa, alhamdulillah. A kan Allah waɗannan kaɗan daga cikin uwa wanda muke harkokin addini da siyasa tare da su a kuma ɓangarori daban-daban. Mu tafiyar gidan mu tafiya ta al'umma baki ɗaya. Ƙala Rasul, ƙala Allah, ƙala Rasulullah. Za ka duk nan da ake gani muna da ɓangarori daban-daban. Ga 'yan Tijjaniya, ga 'yan Ƙadiriya, ga 'yan Ahlus Sunna, ga duk muna tafiya saboda mun imani da Allah cewa mu ya za a ciyar da al'umma Kano gaba. A kula da addini, a kula da tarbiyya, a kula da siyasa mai kyau, a kula da kasuwanci, a kula da ilimi, duk wannan yana ciki. Don haka muka zo mu maka ta'aziyya a matsayinka na jagora a Ahlus Sunna. Wannan kuma wannan abu ba ƙaramin jinjina ba ce, ba ƙaramin taɓuwa ba ce. Wannan tafarki ya sa muna ba ku haƙuri da fatan Allah Ubangiji ya karɓi rahamarsu.
Amin.
Allah ya karɓi shahadarsu.
Amin.
Allah sa sun dace da samun rahamarsa.
Amin.
Kuma Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarin irinsu, wanda za su maye gurbinsu kuma su ma su ɗora inda Allah ya tsaye da su.
Amin.
Mu kuma Allah Ubangiji ya ƙara taimakon mu wajen ba da gudunmawa domin ƙara tallafa al'amuran suka shafi addini da al'umma. A kan kula wannan shi ne maƙasudin zuwan mu. Zan roƙi duk da ana cikin uzuri saboda muhimmancin ko za a sake haɗuwa da wasu, malam ya ɗan yi afuwa ko da suna ne mutum ya faɗa. Wata ran haka in malam ya iya tsinkayen sunan banda wannan. A fara daga
Sunana Kabiru Bello Ɗan.
Sunana Muhammadu Fati.
Sunana
Misbahu.
Hussein Hussein Lawan. Sunana Abu Uwais Yahya.
Eh.
Na'am.
Sunana Sharif Tasiu Sumaila.
Sunana Ala Awwal.
Sunana Ali Ibrahim Sani ne.
Muhammad Dauda.
Muhammad Iya Baba. Darakta. Abba Muhammad.
Sunana Sa'idu Sani Babban Alhassan. Abdullahi Mai Salati Kabara.
Bakir Kabir Khalil.
Jibril Ado Suran Ɗinki.
Magaji Garba Adamu.
Nasiru Umar Zugaci, Ƙaramar hukumar Gabasawa.
Duk sun yi goyon wani abu mai muhimmanci.
Akaramakallahu. Ni ma na faɗa ban ji ka ce Allah sa. Bakir Kabir Khalil.
Na ce, na ce, na Allah sa albarka.
Ka ce, ka ce. Yawwa.
Kowa na faɗa. Na faɗa guda biyu.
Ga shi dai da 'yan kasuwa a cikinsu da ma'aikatan gwamnati, wancan darakta ne a cikin gwamnatin jihar Kano. Wannan kuma gashi ɗan kasuwa ne, wannan akaramakallahu ne, ga kuma limami can, ga wannan ma'aikacin gwamnati ne. Wannan kuma wannan masallacin ya so ya zo ya ba da gudunmawa ta irin abubuwan da ake na abubuwa na harkar addini, amma dai bai samu dama ba dai Allah ya ba mu wani iko insha Allah. To haka dai duk ga su nan da malamai da kuma na basarake
Na
da kuma ma'aikacin asibiti. Duk allurorin da ake yi na kiwon lafiya. Alhamdulillah, barakallah. Ga sarkin noma can kuma. Barakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gaskiya kun bani mamaki da duban da daban-daban daban-daban kuma nuna kaddara Allah ne kaddara ma waɗannan zakakurai bayan Allah da Allah ya kaddara su. Nara nan kasa shinkafa da takalma ina da kaddara ba da za a yi. Cikin ku akwai wanda yanzu na muna raba ɗan shinkafa na marayu. Yanzu ana kira Maraisa. Tun ranar Lahadi kamar to ce su ma za su tara shinkafa su. To ni da shi na makara na ta bisa rabuwa da shi ke. To irin mutuwa da suka yi kaddara ne ba ya ajali ne. Don direban ya ce kauce rami shi ke. Kuma sun je abin da za su yi suna dawowa. To amma sami irin ku da yadda kuke tafiya da siyasa da addini, shi ke bani mamaki. Allah ya maku albarka. Kuma kar ku kuskura wani ya raba kanku. Ce wai dan Izala ne ko Bakadire ko Tijjani. Ni na haɗa kai 'yan waye yanzu. Zan iya zama da khalifofin baki ɗaya. Zama da 'yan Izala ne da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya. In dai manufan mu ƙaunar Manzo Allah ne. Kaddara da kin juna da hasada da ƙarya ya wuce.
Insha Allah.
Duk mutum zikirin da kake zama na Manzo Allah shi na gaban ka. Addinin Manzo Allah shi ne gaban ka. Duniyan waliyai a ƙarƙashin Manzo Allah suke.
Dole.
Fiye da wannan babu shi. To amma ta rigima zage-zage juna, to ba ji na ake yi. To Allah ya kici da Manzo Allah ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ji iyayen mu 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya, to a daina faɗa yanzu. Saboda haka mun kafa kwamiti mai girma kuma muna cin nasara. Yanzu su ban ka zo ga samu shehu shehu nan da kowa na ke tare. Duk komai nan muke tare. Abin da nake ce da a daina cin dunduniyar juna ko na siyasa. Ko cin dunduniyar juna hasada ce. Hasada mutum zai ba mutum ba, kowa da rabonsa. Ko siyasan ku ba ɗaya ba ne, to kar ka cuci ɗan uwanka. To ina muku fata yanda kuke son Kano da al'umma musulmi, Allah ya biya buƙata.
Amin.
Allah ya sa cika da imani. Wanda suka riga mu gaskiya, Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya rahamce su.
Amin.
Allah ya sa su iya bakin gaskiya. To da wannan hanya muke gano cewa mutum da gaske yake yi. A samu waɗannan zakakuran yara da zaman lafiya ma ban da addini zaman lafiya ne. Yanzu ko da addini a kauyuka, kawo zaman lafiya ne. Eh wallahi. Kawo zaman lafiya. Duk wuraren da kake ga ana fitina, to babu addini a wurin. Irin waɗannan ku shugabannin siyasa ku tsaya ku gan cewa kun jawo malamai da ɗalibai a cikinku, 'yan kasuwa da waye a tattaro a tafi ɗaya don a ceci kasan, a ceci zaman, a kawo zaman lafiya kuma dai a samu dama bauta ma Allah. A daina rigingimu a cikin shi na abin da so. Allah ya maku albarka. Allah ya maku albarka. Ni da Malam Ibrahim kuma Allah ya kara ku, ya haɗa zuciyanku da duk 'yan siyasa da suke son alheri, mu dai masu alheri da muke so. Kuma ina maku fata, inda ka damu da su, Allah ya damu da ku.
Amin.
Kuma wannan gidanku ne, ko yaushe a shirye muke mu karɓe ku. A tattauna abin da zai kawo zaman lafiya da addini. Allah ya sa albarka rayuwa. Kuma wannan Ramadan Allah ya sa Ya sa ma daga cikin wanda zai yanta su da iyayenmu a cikin kabari, kuma ka samu duk wanda yake kulla mana sharri da zuba da wannan gini da ake da kidnapping na Allah, muna tawassul da sunayen ka kyawawa, kai maganin su ko ina suke. Wanda zai kawo zaman lafiya da arziki mai amfani, Allah ka ba mu su. Kuma shugabanni da nan gaba da zai zaba mu zaba mana mutane nagari, kuma Allah ya hada kan shugabanni namu. Shi ne shugabanni ba namu ba ne, mu masa addu'a kowa ya sauka lafiya, wanda kuma Allah ya zaɓe shi zai bashi abin da muna fata irin wannan. Amma kar mu zama haka, a yi kokara ganin wani asusu na neman yan wa zauna sai da za a kula da yara. Akwai asusu mu ma muna ciki, hanyar za a duba yaran su da kuma karatun yaran.
Gaskiya ne.
Zai fi ba da ma'ana kara da su yaran su.
Na.
Na gode bawa, na gode, na gode da yan wa baki da Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka rayuwa, Allah ya sa albarka rayuwa, Allah ya sa albarka rayuwa, Allah ya sa albarka. Ka ke kamar addu'a kai.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka, Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu. Allah muna roƙonka, Allah ka karɓi rayuwa musulunci. Allah muna roƙonka, Allah ka saukar da zaman lafiya wannan gari namu mai albarka, ƙasar mu gaba ɗaya. Allah muna roƙonka, Allah ka haɗa kawunan mu akan gaskiya. Allah muna roƙonka wannan tafiya ta mu Allah ya mata albarka. Allah muna roƙonka, Allah ka tafi tare da mu. Allah ka ba mu taimako daga gare ka. Allah malaman mu Allah ka kare mana su, Allah ka kare su. Allah ka kare su a duk inda suke. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Don kallon kirki shuka zaki ba baki ke ba. Ku da ake alheri sha Allah shi ya san mutum. Assalamu alaikum.
Akan kalla, wannan shawarar da ka fara bawa, ai babu shi ya fara ba da ita. Gashi can ne maka albishir ne da abin da ka faɗa shi ya fara kirkirar Allah. Cewa a ƙoƙari a samu wani abin da za a dinga kulawa a taimaka.